Yana cewa ko ya halatta mutum ya yi magani da abin da yake najasa, ko ya shafa ko ya sha, kamar wasu sun ce ya yi amfani da fatan
giwa.
Giwa. To giwan nan bai san yanka shi aka yi ta shari'a ko ba haka. An ce ya jiƙa fata ya shafa kuma ya sha.
A taƙaice dai wannan ba halal ba ne. Musulmi an halasta masa yi amfani wajen magani da abin da Allah ya halatta masa da abin da kuma tsarkakakke. Najasa da abin da Allah ya haramta mishi ba zai yi amfani da su ba, ba zai yi amfani da su cikin magunguna ko abubuwa ba, ba daidai ba ne.
Tambayan hukunci ko kuma bambanci tsakanin tafwidi a cikin sifofin Allah, mai da waɗannan ma'anoni na sifofin Allah na hannu da fuska wanda Ahlus Sunna suke da shi, da kuma bambanci da na Ibn Taymiyya, akwai bambanci a kai?
To, bisa gaskiya aƙidar Ahlus Sunna da kuma aƙidar Mu'tazila da aƙidar Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyya al-Harrani ta bambanta. Mu'tazilawa sun soke dukkan sifofin Allah waɗanda sun zo akwai ishtiraki cikinsu da sifofi irin na mutane na halitta. Duk wata sifa da ta zo da irin kamar fuska, hannu, ko kuma ƙadam ko ƙafa ko saƙ, to irin waɗannan da ya zo cikin ƙur'ani nan duk a gunsu ba haka suke ba. Su da sun ƙaryata waɗannan, ba wai sun fawwada ba ne, a sun ƙaryata zahirin ma. To sai su ce ai ya zai halicci wani abu ne zai ce masa kaza, ya halicci wani abu ya zama kaza. Ahlus Sunna sun ɗauka cewa wa'annan sifofin da suka zo da irin wannan za a fawwada su. Menene za a fawwada su? Ka yi ƙudurin cewa waɗannan sifofi haƙiƙa zahirinsu ba karɓaɓɓe ba ne, ba da shi za a yi aiki ba, amma suna da ma'ana a wurin Allah. Mun tabbatar da su, mun imani da su a bisa ma'anansu a wurin Allah, yanda Allah ya ɗauke su haka mu kuma mun ƙudure su, yanda Allah ya ɗauke su ɗin ta yaya ma mun yi imani da shi. Ko da shi ke mun san gaibi ba, mun san dai Allah ya saukar da su kuma akwai ma'anansu, saboda mun yarda duk sifofin Allah gaskiya ne, kadimai ne. Allah yana nan tare da sifofin shi da sunayen shi tun bai halicci mutane ba. Misali alkhaliqu, mahalicci. To ai wannan ya nuna cewa ya halicci mutane sai ya samu sunan alkhaliqu, ko ba haka ba? To Allah alkhaliqu tun bai halicci kowa da kowa ba. To saboda haka in ka ce Allah mawadaci ne, ba wai da dukiya ne za zama mawadaci ba. Mu mutane mun cewa ne mawadaci gani, to muna nufin yana da dukiya ko? To Allah ko ghaniyun bi zatihi. To wannan shine malaman sunna, Ahlus Sunna sun ce imani da waɗannan sifat, wato sifofi waɗannan almutashabihat, tunda Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ashe babu abin da ya kamaci Allah, saboda duk siffan da ta zo a Ƙur'ani zahirinta ya kamaci sifa na mutane ko na halitta, to zahirin nan ba abun ba ana ba a buƙace shi ba, a buƙatansa ba shi ake nufi ba zahirin nan. Amma wannan siffa lalle tana da ma'ana a wurin Allah, kuma mun yi imani da wannan ma'ana wanda yana wurin Allah, kuma fassara shi kuwa mun fawwaza shi ga Allah, shine da ikonsa yana riƙe da shi. Wannan mazhaba ce na dukkan wato Ahlus Sunnati wal Jama'a, tun daga farin Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da Sufyan al-Thawri da Sufyan bin Uyainata izuwa dai har izuwa ƙarshe. Sahaban Annabi ma haka an yi imani da wannan, ba a shakkansa. Wannan tafwidi, imani tare da tafwidi tare da kuma tanzihi daga abin da muke fahimta na zahirinsu, wannan ita ce aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a. To wannan aƙida kuwa ita ce aƙidar mutane tun ma Imam al-Ash'ari bai tashi ba, tun zamanin kakansa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari ma wannan ita ce aƙidan da musulmi suke kanta. Ko an gane abin da nake nufi? To a ciki fa baka ƙaryata abin da ya zo, Kamar Allah ya ce shi as-sami'ul basir ko al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru. To duk waɗannan Allah yana da su. Tusna la aini ko aha innani ma'akuma asma'u wa ara. Duk waɗannan ayoyi ne akwai mutashabiha da ce, amma duk muna imani zahirin su. In an ce Ubangiji ya ce yana da hannu, to ai hannun shi ba irin namu ba ne. Namu ɗin halitta ne, fata, nama, jijiyoyi, gashi, jini, ko ba haka ba, da ruwa. Wannan shine abin da muke da shi. To Allah ko hannun shi ba haka take ba. Amma mun yi imani yanda ya faɗa yana da hannu, amma dai ba za mu fassara ta da wannan zahiri ba. Amma mun yi imani cewa tana da ma'ana sosai a wurin Allah, kuma wannan ma'anan da yana wurin Allah mun yi imani da shi, ba ma kokontanta kokontonsa. An gane? To Ibn Taymiyya shi kuma a nashi abin da ya zo zahirinsa ɗin ya yarda da zahirin, ko mai zai faru dai abin da Allah ya faɗa ɗin shi kenan, shi ya yarda da shi. Yanda hannu yanda ya faɗe ta, wato ba zai shiga dai a cikin cewa a hannu irin naka ko irin nawa ko irin a'a, shi dai hannu Allah yana da hannu, kuma mu dai tunda hannu ba mu santa ba sai wannan, to Allah ma yana da irin wannan ne, amma nashi ne. To zuwa ƙarshe wannan ra'ayin Ibn Taymiyya. To kaga malami ne Ibn Taymiyya, ba jahili ba ne. Duk wanda ya ce Ibn Taymiyya ba malami ba bai san shi ba, malami ne. To amma ai wani lokaci kai kana malanta ka sai Allah ya makantar da kai ga wasu abubuwa. Shi yasa ya faɗa cikin abin da ya saba ma dukkan al'umma. Mu dai ba mu da bakin mu zage shi ko mu aibata shi. Shi ya yi zage, ya yi duk abin da ya ga dama. Ya yi maganar auliya'u shaitan wa auliya'ur Rahman, ya rubuta littafi ma kan wannan ya raba. To amma in ka duba kuma kaga wasu suna sukan sufaye akan me? Akan fana'i, akan wahda, akan kaza. Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi akan waɗannan abubuwa, kuma ya bayyana cewa wahda na gaskiya ma akwai ta, kuma duk da abin da ana ubudiyya a cikin littafin shi ubudiyyan ka karanta zaka ya tabbatar da walicci, ya tabbatar da waliyai, ya tabbatar da irin fana'i da baqa'i, duka ya bayyana su. To ba za ka ce jahili ba, kuma malamin hadisi ne, ya san duk abin da ya zo cikin hadisi sahihi da abin, sai dai yana da ra'ayi. Ra'ayin shi nan in ya hau ya zauna kan shi, to ba mai isa ya saukar da shi. Shi yasa Allah ya kaddara masa bala'i. Muna fata dai watakila tun da yake yana daga al'umma annabi, muna so duk al'umma annabi su shiga aljanna. Watakila shi ma sai a sa shi aljanna, Allah ya gafarta masa. Menene yasa? Don an kama shi, an hukunta shi, an sa shi kurkuku, ya mutu ma a cikin kurkuku, bai taba fita ba. To wannan bala'in da ya same shi a duniya, watakila saboda Allah ya yafe masa, ya gafarta masa, gobe kuma ya sa shi rahamarsa. Mu dai sanin mu ban da Iblis dai ba wanda zai dawama shi, sai dai waɗanda sun bi shi, wato na ciki nasa, kafarai waɗanda sun mutu akan shirka. To inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shi yasa Ahlus sunna ba sa yanke hukunci akan wani mutum don sabon da yake yi, ya ce ai wannan dan uta ne. Ba a faɗin haka. Dan uta ai tukuna baka je lahira ka gan shi an sa shi ba. Sai dai aikin nan ba mai yin ta sai dai dan uta. To amma shi fa in ka binciken ka shin ya yi ta da gangan ko ya yi ta ko bai yi ta, duk abubuwan shubuhat akwai su waɗanda za su hana ka ka shiga zagin mutane. To sifofi dai kamar yadda na faɗa, ayoyin Qur'ani da hadisan manzo Allah waɗanda sun zo a cikin su akwai mutashabihat. Irin wannan mutashabihat din za mu kore zahirin su, za mu ce zahirin su ghairu murad. Za mu yi imani da ma'anarsu na inna na ƙasa wanda dai mun sani a wurin Allah ɗin nan, ma'ana na ainihi muna imani da shi. Kuma mun yarda cewa wannan ma'anan da yana wurin Allah baya nufin waɗannan wannan zahiri wanda yake ba shi da kyau ba. Ko an gane? Wato na hudus. To wannan kuma na cewa mata yajuzu an naqul lillahi sifa kama yaliq. To Allah dai yana da sifofi, ba a ce Allah ba shi da sifofi kamar yadda Mu'tazila suke faɗa. Allah yana da sunaye, yana da kuma sifofi, kuma muna imani da su.
Masha. Wannan kuma yana son Maulana ya masa nasiha da shiryarwa ga wanda ya haddace Ƙur'ani domin Ƙur'ani ya tabbata a kan shi.
Yayin karatu da kuma.
Ai ba abin da ya fi ka nemi kaɗan halal, ka taƙaita bacci, ka rage son hutu, ka sa himmarka wajen ka haddace Ƙur'ani. Wannan ne in ta tabbata zuciyarka za ka haddace shi. In ka haddace shi, kar ka kwanta ka yi baccinka, shi kuma yana nan, daga baya za ka manta shi. Alƙur'ani shi abu ne wanda in ka bar shi kwana ɗaya zai bar ka mako ɗaya, in ka bar shi mako ɗaya zai ka wata ɗaya, in ka bar shi wata ɗaya zai ka shekara. Saboda ka yi ƙoƙari ka karanta shi, ka karanta shi, ka haddace shi, kullum ka maimaita shi. Wannan shine abin da zai taimake ka. Ba abin da kuma zai taimake ka wajen karatun Qur'ani kamar dukufa kan karanta shi kullum. Kar ka yarda ka haɗa shi da wani abu kuma. Ko ma kana so ka yi karatun ilimin hadisi, to ka haddace Qur'ani sannan ka shiga hadisi. Allah ya taimake mu.
To wannan yana neman bayani akan makoma koko abin da ake dogaro a kai akan bayani da yake cikin Jawahirul Ma'ani na ma'iyyatul haqq bi zatihi allati hiya mukhalafatul jamhur al asha'ira. To wai marja'i akan wannan bayani.
Na ɗaya dai ku sani shi Shehu Tijjani kansa ash'ariyun ne, kuma mutane a mazhaba ɗaya ma za wato fahimtar su zai zama daban-daban. Kamar yadda mun sani a cikin mazhabar Malik, dukan mu Malikiya, amma wata mas'ala sai ka ga wannan ya fahimce ta, wannan kuma ya doso inda take bai kai ba, wani kuma ya barta ya kangare ya je wani gefe, ko ba haka ba? To saboda haka shi Shehu Tijjani yana magana akan ma'iyya. Ita ma'iyya in ka ɗauke ta a bisa zahiri, to ai Allah ne ya faɗa, ba Shehu Tijjani ya faɗa ba. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To a can kuma yana ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi wala khamsatin illa huwa sadisun wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ko ba haka ba? Aha, a cikin hadisi Abu Musa al-Ash'ari ya ce menene? Arbi'u ayyuha nas, arbi'u ala anfusikum, fa inna allazi tad'una la aqrabu ila ahadikum min na'li min unuqi rahilati, aqrab ila ahadikum min unuqi rahilati. To waɗannan ayoyi ne na Qur'ani da hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'iyya shine kasancewar Allah na tare da, wato tare da bayinsa. In ka ce Allah yana tare da bayinsa, abin da zai ɗauki abu biyu. Na ɗaya, yana tare da mu da iliminsa da sanin shi, duk inda muke ba ma ɓoya masa, abin da muna aikata baya ɓoyuwa gare shi, duk abin da dai muke yi yana nan. Sai dai akwai wata kuma ma'iyya wanda za ta shafe ka. Ma'iyyan da za ta shafe halitta ita ce kamar fitowar rana cikin taurari. Taurari suna nan da rana, kana iya ganin su, amma suna nan ko babu? Kana iya ganin su? To ma'iyyar zatiya ita ce wato tsananin hasken sanin Ubangiji wanda idan ya zo zuciyar bawansa sai ya zama ba kowa tare da shi, kamar yadda dai Annabi sallallahu wasu lokuta ba wanda ya isa ya zo kusa da shi. To saboda haka Shehu Tijjani yana magana ne akan maganan da ya fi ƙarfin mutumin da bai shi zurfi cikin waɗannan abubuwa ba. Amma zahirin ma'iyya, ai lokacin da Allah ya faɗa maganan Allah za a ɗauke shi a bisa zahirin shi. Wa huwa ma'akum, ai bai ce ilmi ma'akum, kuma shi ilimi baya rabuwa da zati. Ko ba a faɗe ta ba, za ka sani a iliminka yana kamar wani gari kamar da a Maiduguri, kai kuma kana nan Bauchi, Abuja, zai yiwu? To duk inda aka samu alkali, alkalcin shi tare da shi, ko ba haka ba? Duk inda aka samu malam wane, to malantarsa tana tare da shi. To duk siffa na Ubangiji ta nuna cewa ita tare da Allah, Allah ba rabu da siffofinsa. Saboda haka idan an ce wato mutum ya san cewa yana tare da Allah, ya kasance ya san dai Allah na tare da shi. Shi yasa ana koya mana menene Allahu ma'i. Me ake nufi da wannan? Allah yana tare da ni. Allahu nazirun ilai, Allah na kallo na, ko ba haka ba? Allahu qadirun alai, Allah na da iko a kaina, ko ba haka ba? To ana nufin ne Allah yana nan tare da bawansa. Ma'iyyan nan ba ma'qula ga bashar ba ne, mu ba za mu iya mu gane ta, mu faɗe ta Yadda mutane za su gane ta ba. Amma dai sufaye kuma abin da suka faɗa, sun ce duk lokacin da aka ce ga Allah, to sauran abubuwa babu su. Kamar yadda dai aka ambaci rana in ta fito, to taurari suna nan, amma dai ba za ka gansu ba, in zama babu a ganin idonka dai taurari babu yana tare da rana. Hasken zatin Ubangiji ya bayyana, halitta duk sun zama babu, ba wani wanda zai iya kasance yana tare da Allah. Ana nufin dai wannan cewa Allah shi kaɗai ne mai yin komai da komai, ba wani tare da shi. Saɓanin abin da mu Ash'ariya muna cewa ai alma'iyya shine ma'ana dai Allah ilimin shi yana tare da mu duk inda muke, amma zatin shi kuma yana kan al'arsh. Wannan kuma shi ma wani magana ne, ka gani. Saboda haka wato wannan mas'ala wato tana daga cikin mutashabihat waɗanda bai kamata ma a yi haudi a cikinta ba, a barta ga Allah. Shehu Tijjani abin da ya faɗa bai wuce zahirin abin da Alƙur'ani ya faɗa, shi ya faɗa. In ka yarda da Alƙur'ani, to abin da Alƙur'ani ya faɗa. In kana so ka fassara, to ba ta da tafsiri, ba san tafsirinta ba, don ba za ka iya ka san yaya a ina gare ka Allah yana kusa da kai, amma a ina gaban ka ne ko bayan ka ne ko zuwa ƙarshe. Shi ne an ce shi akwai shi, halitta babu su. Lokacin da Allah ya yi tajalli, to babu wani abu tare da shi. Musa alayhi salam ya nemi ganin ubangijinsa. Qala lan tarani. Yace menene? Walakin in kana so ka gani, to ka kalli dutse. Fanzur, ya fi ka ƙarfi ko ya fi ni ƙarfi, to kalle shi. Da Allah ya bayyana haske kaɗan daga zatinsa, falamma ta aha lil jabal ja'alu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, ko ba haka ba? Wato abu kankani ya zo kan dutse ya narke. Musa kuma a lokacin bai san inda yake ba, shi ya suma, ya zama babu shi. Saboda haka duk hasken Allah ya bayyana, to halitta babu su, da zai yiwu sai dai a lahira ya ba su daman haka. Shine duk mutumin da yake na ga Allah, to dai da mafarki ya ba komai, mafarki zai yiwu. Amma in ka ce ka ga Allah a fili, to ai wannan magana na mutumin da bai san Allah ba. In ka san Allah, ba za ka ce ka gan shi ba. Dai Allah dai wato ba ganuwa a duniya, kuma duniya duk ta yi kaɗan. Saboda haka abun duk da kuma duk da yadda dai wannan bayani na Musa, kowa dai ya san dai wato in dai kai ba annabi ba, Musa ya fi ka. Komai tauhidinka, komai iliminka, komai karatunka, Musa ya fi ka, ya fi ka. Ubangiji da kanshi ya ce masa ba za ka iya gani na ba, ko? Walakin tunda kana so gani na, tanzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Aha, falamma tajalla rabbuhu aljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. To wannan shine dai natijar abin da shi Shehu Tijjani ya faɗa. Shehu Tijjani yana nufin wato Allah Ubangiji yana da ma'iyya na zatinsa. Zatin Allah baya rabuwa da gani. Wasu suna ce ai ma'iyya nan wani ma'ana ne Allah zai halicce shi, kamar su Mu'tazila suna ce ai wannan ƙarya ne ma, ba yadda za ko a lahira ma ba za ga Allah ba. To wannan su kuma sun je wani wato ambaliyar ruwa ya ɗauke su ya tafi da su, ya ambaliyar son zuciya ya kai su inda ya kai su. Amma dai haƙiƙa a duniya ba mai ganin Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi lokacin da ya sadu da ubangijin ya gan shi, a wani hali yake? Ai baya duniya ma, a can sama. A can kuma sama ma ba sama ba ne, ya wuce sama ma zuwa Sidratul Muntaha, ya wuce Sidratul zuwa Tawqul Akhdar, ya je kursiyu da lahu da Tawqul Akhdar, ya je wani wuri ne da ba masani sai Allah. Ko ba haka ba? Saboda haka ba za ka kiyasta kanka kan annabi ko kuma abin da ya yi wa annabawa ka ce kai ma sai ka yi ba. Sai dai muna imani da wannan, muna imani da Allah da ma'iyyarsa yadda ya faɗe ta a bisa ma'anar da shi ya so ya yarda da shi. Ko ka gane? Shine dai nufin mu. Bismillah.
Wannan yana cewa a zamanin nan akwai masu ba da fatawa alhali ba ƙwararru ba ne akan sha'anin fatawa. Me malam zai bayani akan matsayin fatawa a musulunci da kuma haƙiƙaninsa domin girmansa?
To shi ne fatawa shi ne na'ibci ko kuma wakiltar Ubangiji wajen bayyana addininsa. Da yake mutum shi na wannan zamani ba annabi ba, zai wakilci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya bayyana hakikanin addini. Saboda haka malamai sun ce ba shi yiwuwa ka zo ka rungumi fatawa ka dinga yin magana kan fatawa ba, sai dai in sharuɗan fatawa sun taru a gunka. Na ɗaya dai ka zama kana da ilimi.
Na biyu, ya zama kana da sadiƙanci wajen ilimin. Na uku, kana da kuma ɗabi'u kyawawa na aiki da abin da ka karanta na ilimi. Sa'an nan kuma ka samu shaida daga malaman da ka tabbatar sun fi ka ilimi, su ba da shaida cewa lalle ka cancanci ka ba da fatawa. Saboda Imamuna Malik ya yi karatu ya gama, amma bai fara fatawa ba sai da mutum 70 cikin limaman Madina sun ce masa kana da haƙƙi ka yi fatawa, ka isa ka yi fatawa. Sai wani ya tambaye shi ya ce masa, ya Imam, da ya ba da, ya ce ai wa Sa'id bin Musayyab da wane suka cancanci, suka ganni na cancanta, bayan waɗancan 70 fa sun ce mini in yi fatawa, sannan na yi fatawa. Sai to in sun hana ka fa, idan sun hana ka za ka yarda ka bari? Ya ce a zan bari, inda sun hana ni ba zan yi ba. To saboda haka zamaninmu na yanzu lalle mun shiga cikin wata fitina, kowa ma yana fatawa, kuma fatawan ma wani lokaci kamar wasa ne da addini. A taƙaice dai mutum ya san shi fatawa labari ne za ka bayar cewa wato abu kaza ɗin nan Allah ya ce halal, ko ya ce haram, ko ya ce wajibi, ko ya ce mustahabbi, ko ba haka ba? To wannan kana yi kana faɗa. Bambanci tsakanin fatawa da alƙalci, wannan wato hukunci ne wanda yake ba mulzim ba ne, wanda ka gaya masa ɗin nan ba za a tilasta a kama ɗaure in bai yi ba, babu. Sai dai alƙalci kuma, alƙali kuma labari ne amma fi ilzam, in dai mutum ya ce masa kaza a kanka yaƙi, za a kama ɗaure. Mai fatawa kuwa in ya faɗi hakan ba za a ɗaure ba. Sai dai shi mai fatawan kansa dole ya zama dai malami ne, yana da hankali, baligi, ko ma bai yi bulugh ba, don su Shafi'i da makamantansu ai suna limanci tun suna shekaru 10. Saboda haka yana iya ya zama abun nan, amma dai sharaɗi ya zama malami ne, ya san Qur'ani, ya san hadisi, ya san kuma hukunce-hukuncen da suna i'tira'in Qur'ani da hadisi ɗin na nasikh da mansukh da dai sauransu. Ya san da duk abin da dai shari'a tana so, ya san kuma mazhabobin malamai, kuma ya san inda aka yi gamuwa shine ijma'i da inda aka yi saɓani, wato masailul khilaf, duk waɗannan ya san su. To idan ya zama haka zai iya yi fatawa, amma da sharaɗin masana sun ce masa ka isa ka yi fatawa, ya yi fatawa. Ko an gane abin da nake? Shi yasa kullum a zamanin da ba wai ka sayi littafi a kasuwa ka duba sai ka ce ka zama malami ba. A'a, dole ka je ka tabbatar wannan abun wani malami wanda aka yarda da shi. Saboda haka a bisa gaskiya wato makanatul ifta fil Islam dai na'ibanci ne ga annabi. Saboda haka ba zai yiwu ka rungumi wannan aiki ba tare da ka kai ba. Don haka matsayin shi mufti yana na'ibantar annabi sallallahu alaihi wasallama ne wajen bayyana hukuncin Allah. Saboda haka abun yana da girma.
Dan uwa ya aiko yana tambayan hukuncin masu ba da saƙonni ga masu zuwa ziyara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in sun je su isar musu da gaisuwa. Ko wannan gaisuwa yana isa kuma ko menene hukuncin haka?
Mutumin da in ya ga alhazai ko masu umra ya ce ku isar man saƙona ga annabi, ku kai min gaisuwa na ga annabi ko? To ai ya zo cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. To kuma ya ce inna lillahi mala'ika sayyahin, wato masu yawo, fil ardi yuballighuni an ummati salam, suna isar min da saƙon gaisuwa daga al'ummata. Saboda haka a taƙaice duk inda kake kana duniya, duniyan nan ba ta wuce ɗigo ɗaya ba a hannun Allah. Duk inda kake ka ce kana salati ga annabi, wannan salati za ta isa gare shi. In ka ce kana mishi sallama, sallaman nan za ta isa gare shi. Saboda haka ka ƙara aikawa, Allah ya ba mu ladar wannan.
Amin. Masha Allah.
To jiya mun ba da fatawa kan jarat, wasu ba su gane ba. Sun ce ko abin zai taɓa hadisin nan fara, na ce jarat. To fara.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da mun kawo rabin sa jiya na cewa uhillat lakum, uhillat li ummati yani maitatani damani wa maitatani, fa amma al maitatani fal hutu wal jarad, wa amma damani fal kabid wat tahal, ko ba haka ba? To jarad din abin da muka hana ɗin nan, jarad na yanzu da an ji tsoro, an ce jarad na yanzu ɗin nan lokacin da ana kama shi ma ba a ambaton sunan Allah, sa'an nan kuma ana zuba guba ne ko kuma ana zuba wani magani ne yake kashe shi a tara. To duk abin da aka kashe shi da guba ba ja'izi ne mutum ya ci ba, don zai cutu. To duk abin da zai cutar da mutum cikin abinci Allah ya haramta masa, ba zai ci abin da zai cuce shi ba. Amma idan ba a zuba komai a kansa ba ya mutu, Annabi ya ce halal ne, babu komai. Wannan gyara ne mai kyau don mutane su gane kan maganan da jiya muka faɗa ɗin nan. Abin da muka hana dai shi ne jarad ɗin kai ne kana kama, kana so ka ƙone shi ko ka dafa shi, to dole ka ce bismillah Allahu akbar. Abin nan sinde shi ma in za a kashe shi ana sauya shi, to in ana so a ce bismillah Allahu akbar a kama shi kuma abin nan sai ya zama halal, ba komai.
Wannan yana cewa menene hukuncin mai yin wasu salloli wasu kuma ya bari, ya yi azahar ya yi la'asar sai ya bar isha?
To ayan tarikus salati ne. A wannan hukuncin shi hukuncin mutumin da baya sallah. Saboda haka wato ba za a yi magana a kansa ba, ya tuba ya rungumi sallah duka. Salloli guda biyar din tare suka zo, kuma ba za a iya raba su ba. Mutumin da zai yi sallah azahar da la'asar, to in bai yi sallah magriba da isha bai yi sallah ba, bai yi sallan safe da magriba da isha bai yi sallah ba. Saboda dole ya yi sallolin nan guda biyar duka daidai. In sun wuce shi ko da kasala ko kuma da ganganci, to zai biya duka, sai ya biya. Hukuncin shi dai shine ya biya sallolin nan da suka wuce shi. Ba za mu kafirta shi ba farko dai, ba za mu kafirtar da shi ba, ko da shike a ra'ayin Ibn Taymiyyah ya zama kafiri sai ya tuba. To a nan za mu ce tubansa ya dawo ya biya, shine dai.
Algata malam, wannan yana tambayan hukuncin sai da kayayyakin da aka ƙayyade musu lokaci cewa in lokaci kaza ya yi amfanin su ya ƙare. To ko bayan da aka rubuta haka ya halatta mutum ya sai da waɗannan kayayyaki?
To duk kayan da aka ce lokacin shi ya ƙare, za a saida shi kafin lokacinsa ya ƙare. Idan lokacin shi ya ƙare, to ya rasa ma'anar abin da ake sayarwa, saboda haka ba za a saida shi ba. Wannan fa idan likita masanin abun sosai mai fahimta mai ma'arifa shine ya faɗa. To muka tambayi akan wannan matsala wasu likitoci gwanaye, sun ce mana yawanci, ba duka ba, amma yawancin abin da ake rubuta, musamman abin da kamar magunguna ko abin da ake ci, idan an ce ya ƙare lokaci kaza, to ana iya yin amfani da shi kafin wata 6 bayan wannan lokaci. To wannan in ya tabbata, kaga ana iya fatran nan na wata 6 ana sayarwa. Amma in dai ya bai tabbata ba kuwa, duk lokacin da mai sana'a ya ƙayyade cewa abuna wannan amfanin shi lokaci kaza zai zama ba amfani, to in ya zama ba amfani to ba kuɗi, ba za a sayar ba. Allah ya taimaka.
Menene hukuncin sallah a makabarta, ko kuma sallah ya halatta a masallacin da akwai kabari a ciki?
To cewa sallah ta halatta akan masallacin da kabari a ciki daidai ne. Masallaci yana da akwai kabari a ciki, ana sallah a cikinsa. Wannan kuma ya ishe mu wannan haramin Annabi, kabarin shi yana cikin masallacinsa kuma ana sallah ciki. Ba wanda ya buɗe baki ya ce sallan bata inganta ba. Amma kuma akwai wani bawan Allah daga cikin malaman hadisi na Morocco, ko Ahmad Al-Ghumari ne ko kuma shi Abdullah Al-Ghumari, ɗayan su ya rubuta littafi akan halattar sallah a masallatan da akwai adriha a cikinsu. Ba wani abu a cikin wannan. Sannan kuma abin da aka hana na sallah a cikin makabarta, ana nufin kar ka yi sallah ma kabari, wato shine alƙiblar ka, ka yi masa sallah don sallan nan nashi, ko kuma ka hau ka shimfiɗa shimfiɗar ka akan kabari inda ba a sa tudu, wato ba a tudunta kabari, Akwai ƙasashe waɗanda suna da wannan ra'ayi, wato kabari inda mutum ya mutu an binne shi sai a sattaha da ƙasa. To duk da haka da baka da ikon ka shimfiɗa sajjadarka akan kabari kai sallah, ko kuma da kabari alƙiblan ka kai sallah. Amma a cikin makabarta in akwai wani wuri a buɗe za ka iya kai sallah a ciki. Haka nan masallacin in akwai kabari a ciki za ka kai sallah a ciki, babu komai. Wajen dai mazhabar Malik ma haka ne, sauran limamai ma haka ne. Kuma ya isa ai Imam Malik an haife shi a Madina, yana san lokacin kabarin Annabi ko yana cikin masallaci, bai furta cewa wannan kabari fa ko a ɗebe ko kuma a raba masallaci, kar a ce mutum ya zo ya tsaya gaban sa. In ba saboda an rufe don abin da ba a cikin wajen rauda din ma akwai ƙofar da zai shiga inda Annabi yake. Saboda haka ana rufewa. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka ba komai a ciki.